Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am.
Yawwa malama, ni dai wata tambaya ce na zo da ita, kuma akan kaina ne abin ya faru. Ni dai na kasance da ni ina da miji, ina kuma da kishiyoyi na ƙwaya biyu. To nakan tafi gurin wani, mun haɗu da wani Alhaji. Mun haɗu da wani Alhaji kafin azumi muka haɗu da shi. Amma mun dai ɗan kakkasance fa da shi ya kai kusan sau biyar. Ranan nan sai ya ce Ina da aure, har da kishiyoyi na ma guda biyu.
Kina da aure? Kuma kike zuwa gurin wani?
To sai Da muka je ran nan, ran da zai tafi sai ya ce to tunda azumi ne zai kama yanzu za mu yi sallama, sai kuma bayan sallah in Allah ya nuna mana muna cikin masu rai da lafiya.
To mu je, ina jin ki.
Sai na ce mai to. Ya kawo kuɗi 200,000 ya bani, ya ce in shiga kasuwa in sai duk abin da nake so in je in siya. Kuma in ciki a ciki in ware ɗan wani abu in je asibiti dan in ga likita, likita ya min test.
To.
Sai na ce masa to. To da zai tafi na ga dai ya kira su waɗannan masu otal suna ɗan tattaunawa, ni ban san abin da suke tattaunawa ba. Ya dai gaya min cewa yana ɗan jin dai ba da jin daɗi a jikinsa, yana da ɗan matsala ta ciwon ƙirji, in je in duba. Sai na ce Mijina bai sani ba.
Ke ina mijinki? Kuma kike zuwa gurin wani?
Eh, bai san abin da ake yi ba.
Inna lillahi wa inna
Ban taɓa zuwa na gaya masa ba. Ni kuma wani ba bai
Amma kuma tambaya ki afuwan. Me yasa kika yi min tambaya cikin mutane?
Eh to abin da yasa A'a.
Wannan magana kamar sirrin ki ce. Bai dace a ce kin mun tambaya a cikin ɗalibai ba.
Ai gwara in yi, sabida abin ya riga ya dame ni, ya tsaya mu, dole in yi wannan tambaya. Idan ban yi wannan tambaya a gaban jama'a ba, idan na je gaban Ubangiji kuma ya zan yi da wancan? Gwara kunyan nan da ta can.
Ina jin ki.
Yawwa. To da na je asibiti an je an yi min gwaje-gwaje. Da aka yi min wannan gwaje-gwaje to sai ya kasance a cikin sakamakon akwai cutar kanjamau, yana da cutar Shi mijin.
Shi ɗin? Ke ma kenan kina da ita?
Eh to sai aka bani wata takarda aka ce in je ga wani likita can in je in ga likita. Wannan likita da na je na gan shi sai ya gaya min, ya fayyace min ai gaskiya lallai na kamu na kamu da wannan
Ya na kun yi shiru ne.
Jiki ya yi mutu ne ya
na kamu da wannan ciwo. In je in kawo mijina a zo a gwada shi. To ni kuma yanzu tun da dai da wancan miji muka da ba miji na ba ne wancan. Ya zan yi yanzu in je in tunkari mijina da wannan zancen?
Lokacin da kike mu'amala da shi wannan mutumin, mai kuɗin da yake baki kuɗi, kina mu'amala da mijinki?
Eh. Gaskiya a'a. Mun dai dan ba mu yi wannan ba da shi. Eh ba Eh.
Kina da garantin cewa abin da yake tare da ke baya tare da mijinki?
A'a, ba shi tare da shi.
Kuma kina da kishiyoyi?
Tun da dai tunda muka fara da wannan gaskiya ni ban kusan mijina bai kusance
Bayan Allah kullum nasiha da ake ba za a ji tsoron Allah ba ne.
Ni mijina bai kusance ni ba.
Bayan Allah duk maganar nan da ake yi ba za a ji tsoron Allah ba ne. To wai ina jin ki, bari in ji.
To.
Tunda ke riga dai kin faɗa a gaban ɗalibai kuma ba za ki ji nauyin abin ba daɗi ba?
Eh, ina jin ba daɗi sosai ma kuwa, ina jin ba daɗi.
Yanzu me kike so ki ce mun?
Ai abin da ya sa ma
Ina zuwa. Me kike so ki gaya mun?
Ni yanzu abin da nake so, ni mafita nake nema.
Kamar yaya?
Ni mafita nake yanda zan je in tunkare shi da shi. To ni yanzu ina da wannan cuta a jikina, kuma shi yana da mata, sannan kuma shi ba shi da ita. To ya zan yi yanzu idan shi yanzu yana tafiya ya je shiga itikafi, ba zai dawo ba yanzu sai bayan sallah tukunna za mu kasance. To yanzu idan girki na ya dawo, girki ya dawo kaina, ya zan kasance da shi? Wace magana zan yi? Shi ne nake neman mafita. Ƴan uwa ku taimaka mini su bani mafita.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wai na ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai, kai, kai.
Wa inna ilaihi raji'un.
Allah, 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 Allah mai haƙuri da bayi.
Da Allah da Annabi ƴan uwana mata, ku yi min afuwa. Ku yi min afuwa akan wannan abu da na yi. Dan Allah ina neman afuwa akan wannan abu saboda gaskiya abin ya dame ni, na rasa yanda zan yi a rayuwata.
To ni dai na yi da kaina.
Tun da aka ɗauki azumin nan ni dai yanzu kuka nake a cikin ɗaki. Kullum idan na tashi kuka nake yi. To na ga abin ya ishe ni, gara in zo ni in fallasa kaina. Kowa iji ni in fallasa kaina.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ko kina da me zaki ce?
Malama, ni abin da zan ce sai in ce ba wani abu ba ne ba, tonan asiri ne na Ubangiji ya fara tona mata tun a duniya. Kuma ni a nawa ganin gwara ta gaya wa mijinta, kar ta bar shi a cikin duhu. Gwara ta samu tonan asirin duniya akan ta je lahira gaban iyaye da kakanni a tona mata.
Tunda yanzu idan ta faɗa mijinta ta ceto rayuwarsu gaba ɗaya, ta ceto rayuwar mutum uku. Idan kuma ta bari a ranta ta kashe mutum uku. Tunda idan yanzu ta bari a ranta bata gaya mai ba, kin ga idan ya ɗauka shi su ma matansa su biyu za su ɗauka.
Ga kuma fushin Allah.
Kin ga kuma ga fushin Allah, gwara ta faɗa. Idan ta faɗa wannan faɗar da ta yi, idan Allah, tunda Allah gafurur rahimu ne, idan ya so ta sai ya yafe mata.
To, Farida. Hasbunallahu.
Wa ni'mal wakil.
To ni ai yau dai ni ya ku ne malaman. Ai ni yau na yi shiru.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni in ni ce samun ka zan gaya maka. Kuma idan na gaya maka ni da kai zan ce kawai ka sauke mini. Wanda in koma gidanmu in nemi magani, in baka taɓa saki na ba kaman saki ɗaya. In tafi gidanmu in je in nemi magani kawai. Allah ya gyara mana, in Allah ya sa na samu sauƙi bata shiga jini na ba sosai. Shikenan in na samu sauƙi sai in iya dawowa saboda tana da yaya bakwai.
Kai.
Ke wannan wani irin son zuciya ne yasa ki hakika irin wannan? Shi lafiya ce bai hi sosai ko kwa ke na wajen ne fi miki wannan da kike ciki?
Tsautsayi ne da neman duniya.
Ni gaskiya abin da ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ni abin da nace gaskiya ga ƴan uwana mata, gargaɗi ne umma, duk mai hali irin wannan to gaskiya ya canza rayuwarsa ya koma ga Allah. Dan da tonan asirin Ubangiji ƙwara tonan na duniya.
Gaskiya ne.
Salamu alaikum bayan Allah. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Amma wannan abin da ya da mamaki. To kuma yanzu a zo in asiri ya tono. Shikenan an cuci 'ya'ya da zuri'a.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Da farko dai inna lillahi Allah.
wa inna ilaihi raji'un.